Ƙasar Siriya ta shelanta cimma yarjejeniyar tsagaita wuta na kwanaki 4 a faɗan da ake gwabza tsakanin sojin ƙasar da 'yan tawayen Kurɗawa masu neman 'yantar da yankinsu. Gwamnatin ƙasar ta ce idan aka mutunta yarjejeniyar dakatar da buɗe wutar, to ba sojin ƙasar da zai sake kai jiki a manyan biranen ƙasar. Daga baya kuma za a tattauna a kan batun lardin Hasaka da ake takaddama a kai. Haka ma ƙasar Siriya ta buƙaci mayaƙan SDF da su samar da sunayen mutanen da za a naɗa su a matsayin manyan jami'an gwamnati, kamar mataimaki na musamman ga ministan harkokin tsaro na birnin Damascus. Wannan dai na daga cikin harkokin da ƙasar Siriya ke yi na saka mayaƙan Kurdawan a cikin harkokin tafiyar gwamnati. Gwamnatin ƙasar haka ma ta bayyana shirin buɗe ƙofa ga mayaƙan na Kurdawa a harkokin siyasar ƙasar da kuma ci gaba da tattaunawa da kuma tsayawa akan yarjejeniyar 18 ga watan Janairu da ta buƙaci ɗaukar matakin dakatar da watsuwar faɗan da sojin ƙasar ke yi da 'yan tawayen Kurdawa. A wani labarin kuwa, wasu manyan jami'an ƙasar Congo sun bayyana cewa ƙasar ta miƙa wa ƙasar Amurka jerin sunayen ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da Allah ya baiwa ƙasar da suka hada da kanwa da ƙarfen gaci da zinari da tasa domin janyo hankalin wasu, wato masu saka hannayen jari na ƙasar Amurka. A makon da ya gabata ne jami'an gwamnatin ƙasar Congo suka miƙa kayan ga gwamnatin ƙasar Amurka a wani ɓangare na kulla alakar samar da zaman lafiya da bunƙasa tattalin arzikin ƙasar ta fannin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. Ƙasar Amurka dai ta ƙara matsawa ne domin cimma matsaya tsakaninta da ƙasar Congo mai arzikin ƙarƙashin ƙasa a kan batun kulla yarjejeniyar cinikayya tsakaninta da ƙasar tun bayan da shugaba Donald Trump ya fayyace manufofinsa akan dangantakar kasuwancin dalar miliyan 553 tsakanin ƙasashen ta fannonin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. To sai dai jami'an ƙasar ta Congo ba su fidda tsayayyun alƙaluma akan ainihin yawan albarkatun ƙasa da ƙasar ke da su ba. Haka ma ba fayyace yawa ko sunayen masu saka hannayen jarin daga ƙasar Amurka ba saboda babu tanadin yin haka a hukumance. A nan kuwa shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana damuwa da abin da ya kira yadda batun kwatar yankin Greenland da Amurka ke yi ke shirin karkatar da hankulan Amurka da ƙasashen duniya akan kisan mummuke da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ke yi wa kasarsa. A makon da ya gabata ne dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fidda maitarsa a fili ta ƙoƙarin mamaye yankin Greenland ko kuma ya kakaba wa ƙasashen Turai haraji muddin ba su amince ba. Ukraine dai yanzu haka ke shan tabaran wuta daga ƙasar Rasha na kokawa ne saboda abin da ya kira ɗaukar hankalin da batun Greenland ya yi wa ƙasashen duniya a yankin da suke fama da lugudan wuta. Zelensky ya bayyana cewa bai kamata a maida matsalar kwatar Greenland na ƙasar Denmark mai cikakken 'yancin cin gashin kai da Amurka ke yi da kuma ci gaba da tarsashewar da ƙasashen Turai ke yi a kan batun ya kasance wani abu na walagigi tsakanin Amurka da Turai ba. Matsala ce da ya kamata a zauna wa teburin shawara. A wannan Larabar ne ministan harkokin wajen Jamus Johan ya fara ziyarar kwanaki 2 a gabashin Afirka, ziyarar da za ta kai shi ƙasashen Kenya da Habasha. A Nairobi, Johan zai gana da shugaba William Ruto da Musalia, wanda ke riƙe da mukamin Prime Minister da ministan harkokin waje. A cewar wani mai magana da yawun ofishinsa da ke Berlin, tafiyar za ta mayar da hankali kan dangantaka tsakanin ƙasashen biyu da kuma batutuwan tsaro a yankin da ma duniya. A daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ke neman karɓe ikon Greenland mai cike da cece kuce, ziyarar za ta kuma duba ka'idojin tsarin ƙasa da ƙasa. Ana sa ran Johan, wanda ke samun rakiyar tawagar ƙwararru a fannin tattalin arziki, zai ziyarci wata cibiyar ilimi da wani kamfanin Jamus ke gudanarwa da kuma cibiyar horar da ƙasashe don samar da zaman lafiya a Kenya. Shugaba Donald Trump na kan hanyar sata zuwa ƙasar Switzerland domin halartar taron koli na tattalin arzikin duniya da ke gudana a birnin Davos.
Bayan ya samu jinkiri sakamakon wata matsala da ta taso a na'urar jirginsa na Air Force One. Lamarin ya saka Trump hawa wani jirgi na daban domin kammala tafiyarsa zuwa Davos. A bana taron ya fi karkata ga muhawara kan ƙoƙarin shugaba Trump na ganin yankin Greenland ya koma wani ɓangare na Amurka, matakin da shugabannin Turai ke nuna adawa da shi. Yayin ganawarsu da manema labarai, an tambayi shugaba Trump game da shirinsa a kan Greenland, inda ya kaɗa baki ya ce za su sani nan gaba kaɗan. A jiya Talata ne shugabannin Turai da ke halartar taron Davos suka sake jaddada matsayinsu na adawa da wannan buri na Amurka. Sai dai Trump ya nace cewa haɗa Greenland da Amurka zai taimaka wajen ƙarfafa tsaron ƙasashen yammacin duniya.
Na yanzu ya zo ne ƙarƙashin buƙatu ko muradai na Amurka da ƙasar Banu Isra'ila. A matsayinsa na tsohon ɗan ta'adda, tsohon ɗan tawaye, wanda har akwai kuɗi na lada wanda aka saka ga duk wanda ya kawo kansa ko ya kawo labarin inda za a cin masa. Wato wanted ne kenan a gurin Amurka. Amma saboda muradai da buƙatu irin na ƙashin kai na Amurka da buƙatu irin na diflomasiya da Amurka take da shi a yankin Gabas ta Tsakiya da Syria, Amurka ta wanke Alshara, ta mai da shi wankakken mutum mara laifi, mara zunubi.
Duk da tara laifukan da yake kansa.
Kwarai da gaske. To saboda haka sun kawo shi ne don ya zama sabon shugaban Syria, amma mai cikakkiyar biyayya ga Amurka da tsarin Amurka da Isra'ila. Kuma sun kawo shi ne don ya zama ɗan amshin shatarsu kawai. Saboda haka duk abin da Alshara zai yi a matsayin shugaban ƙasar Syria, to ba zai yi wani abu wanda ya saba da buƙatun Amurka ko Isra'ila a Syria ga baki ɗaya ba.
To za mu iya cewa kamar Amurka ta saye shi kenan?
Eh, kusan a iya cewa siyan nashi akai, amma kuma yanzu salansa da irin yadda yake tafiyar da al'amuran mulki yanzu a Syria ya saba ko ya sha bamban da dalilan da suka sa a kashi kan garagar mulki. Saboda rikici tsakanin ƙabilu a Syria wani abu ne wanda yake da girma, yake da faɗi sosai. Kuma wani abu ne wanda ba a iya cewa yau ko gobe ko jibi za a iya ka ƙarshen sa ba. Saboda kowane ɓangare yana ɗauke da makami, kuma kowane ɓangare yana samun goyon bayan ƙasashen Amurka da Tarayyar Turai da Isra'ila. Kuma duk suna yi ne saboda muradansu na ƙashin kai da buƙatu irin na arziki da tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya. To saboda haka shirin Alshara yanzu na ƙoƙarin ganin haɗa kan Siriya gaba ɗaya. To wannan yana nuna cewa idan har yi nasara, to wataƙila dukkan buƙatun Amurka da Isra'ila a Siriya za su ja da baya. Kuma Siriya za ta rage dogaro da tallafin da take samu daga Amurka da sauran ƙasashen Tarayyar Turai. Wato Siriya nan gaba kaɗan za ta dawo ta dunkule ta zama haɗaɗɗe Siriya kamar yadda aka santa a baya.
Kamar zai karɓar musu 'yancin su kenan.
A to ta iya cewa karɓar 'yancin, amma wato yanzu Siriya tana cikin rikici na ƙabilanci, na addini, ta iya cewa na matsi na tattalin arziki da sauran abubuwa. To saboda haka yanzu kuma su wanda suke ci ribar wannan rikicin na Siriya shine Amurka da sauran ƙasashen Tarayyar Turai da Isra'ila. Saboda suna ganin cewa suna son su jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Na farko shine duk wata barazana da take tunkara Isra'ila yankin Gabas ta Tsakiya, suna son su kawar da ita. To ta za a kawar da ita? Shine duk inda ake da gwamnatocin da suke da bambancin ra'ayi ko suke kyamatar tsarin Amurka da Isra'ila a yankin, to dole ne a kau da su. Wannan yasa kika ga saboda haɗin kan shi Bashar al-Assad da gwamnatin ƙasar Iran, wannan yasa kika ga dole sai da suka yi duk abin da suka yi, suka ga sun haddasa babban rikici a Syria, wanda ƙarshe sai da ya kai ga shi al-Assad din ya bar karagan mulki, wannan har ya kawo shi al-Shara ɗin. To saboda haka idan al-Shara a yau ya kauce daga irin tsarin da Amurka da Isra'ila suka ɗora shi, ya kauce daga kan irin bukatun da ya sa aka kawo shi kan garkan mulki, to kusan a iya cewa har yanzu akwai sauran rikici, akwai sauran kura.
Saboda Amurka ba ƙyale shi za
Ƙwarai da gaske, saboda ai iya cewa an ki cin buri ne an ci dila. Abin da suke gudu dan dama, abin da suke so shine farraka kan ƙasashen Gabas ta Tsakiya, farraka kan 'yan al'ummomin ƙasashen Siriya da sauransu. So da idan yau an zo an haɗe kai, an haɗe, an dunkule, an tafi da bai ɗaya a matsayin ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, to ai bukatun Amurka da Isra'ila ba su biya ba, ko ba za su biya ba. Saboda haka Alshara kusan kya iya cewa yunkuri ne yake yi mai kyau yanzu dan ganin an samar da gobe kyakkyawa a ƙasarsa ta Siriya, amma kuma yunkuri ne wanda ya ci karo Da muradai da bukatun Isra'ila da Amurka a gurin, kuma na tabbatar miki ba za su bar shi ba, duk da yana samun goyon bayan Turkiya da sauran ƙasashen Laraba a yankin Gabas Tsakiya, amma babu ko shakka akwai aiki ja a gabansa.
Wanda su za su ga kamar ya butulce To wasu manyan jami'an ƙasar Congo sun bayyana cewa ƙasar ta miƙa wa ƙasar Amurka jerin sunayen ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da Allah ya baiwa ƙasar.
Ya ƙwarai da gaske.
Wato da Allah ya baiwa ƙasar su haɗa sun waɗanda suka haɗa da kanwa da ƙarfen gashi, ga sunan dai zinari waɗanda aka lissafa domin janyo hankalin masu saka hannun jari na ƙasar Amurka. To kana ganin yin hakan zai sa su samu wani haɗin kai ne daga masu saka hannun jarin na su 'yan mata na Amurka?
Sai dai a ce koyin hakan zai iya kawo ƙarshen rikici tsakanin ƙungiyar 'yan tawaye ta M23 da sauran hukumomin gwamnati a Congo. To a iya cewa an ɗauki wani, wato an ɗauki wata hanya wadda wataƙila ana da kyakkyawan fatan cewa idan abubuwan sun tafi daidai, abubuwan sun tafi kamar yadda aka tsara su, wataƙila iya kawo ƙarshen rikicin, amma ba nan take ba. Kuma wannan ya tabbatar da abubuwan da ake faɗa a baya cewa ita Amurka duk inda aka ganta to akwai maiku. Kuma duk inda ke ga Amurka tana kai kawo, to babu ko shakka za ki ga ba za a rasa wani romo da take da buƙatar ta kai hannunta a kai ba. Kuma wannan salo na kwaɗayi da kwalama da sanya hannu dumu-dumu a cikin al'amuran da suka shafi sha'anin wata ƙasa ko tattalin arzikinta ko tsaronta, wannan wani abu ne wanda ya zama kamar wato wani salo na Amurka da take amfani da shi ita don inganta kanta da tattalin arzikinta da muradanta a yankin nahiyar Afirka. Saboda haka yau Amurka ta samu abin da take so a Congo, an ba ta cikakken iko da dama wato ta haƙi wato ma'adanai da ake da su masu daraja a yankin Congo. To saboda haka babu ko shakka wataƙila zaki iya ganin sabon sauyi ko na gwamnati ko kuma sabon salon rigimar da a da ba haka ake yin sa ba.
A Congo ɗin kenan?
Da gaske. Saboda ai ita buƙatar ta biya. Yanzu ki kalli Venezuela mana. Da ta zo Amurka take ta ihu, take ta cewa Nicolas Maduro dan ta'adda ne. Nicolas Maduro ya halatta kuɗaɗen haramun. Nicolas Maduro dan safarar miyagun ƙwayoyi ne. Nicolas Maduro babbar barazana ce ga Amurka. A yau da Amurka ta samu cikakken iko da arzikin man fetur na Venezuela, kin ƙara ji an yi magana? Yau kullum ƙara danƙon zumunci, ƙara ƙarfi ke tsakanin Amurka da Venezuela. Venezuela ta yadda za ta ba Amurka ganga miliyan 30 zuwa miliyan 50 daga cikin reserve ɗin ta man fetur. A daidai lokacin da ita Venezuela kuma za ta ci gaba da siyan dukkan al'amuran kayanta na bukatun yau da kullum, kayan masarufi daga hannun Amurka. Kin ga buƙatar Amurka ta biya kenan economically. Kamar wata magana ce da shugaba Trump yau a birnin Davos, wanda yake cewa idan Amurka ta kai bantanta ta fuskar tattalin arziki a duniya, to duka ƙasashen tarayyar Turai duniya baki ɗaya za su kai bantansu. Saboda haka idan Amurka ta kasa kai bantanta fuskar tattalin arziki a duniya, to babu ko shakka arzikin duniya zai kare. Saboda haka yana nuna miki cewa dole ne ko hana ha maza ana ha mata, manufofin Amurka su ne a gaba, bukatun Amurka su ne a gaba, tattalin arzikin Amurka shine a gaba, muradan Amurka na diplomasiyyar ta su ne a gaba. Saboda haka duk abin da Amurka za ta yi, duk abin da ya zo gabanta ko zai ci karo da muradanta na tattalin arziki a ko ina ne a duniya, Amurka ba za ta yi sakaci da wannan ba, kuma za ta ɗauki kowane irin mataki don ganin ta cimma muradanta, ta cimma bukatanta na tattalin arziki.
Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana damuwa da abin da ya kira yadda batun ƙwatar yankin Greenland da Amurka ke yi ke shirin karkatar da hankulan Amurka da ƙasashen duniya a kan kisan mummuke da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ke yi wa ƙasarsa.
Wato shi kamar Zelensky yana ganin cewa hankalin ƙasashen Amurka da duniya ma baki ɗaya ya karkata a kan yankin Greenland fiye da matsalar da Ukraine ta kwana ta shekara a cikin tafiye da shekara 3. To wataƙila shi Zelensky zai kalli abin ta wannan fuskan ne. Kuma ya kamata Zelensky ya gane cewa rigimarsa ta cikin gida ko rigimar da yake fama da ita da shi da Rasha matsala ce wadda yake ta Ukraine ce, ba matsala ba ce ta Amurka, ba matsala ba ce ta sauran ƙasashen tarayyar Turai. Saboda haka duk wani tallafi da ƙasashen tarayyar Turai suke ba Ukraine dangane da rikicinta da ita ƙasar Rasha, to wani abu ne wanda yake dama ba zai dawoma ba, zai ɗore ba. Dole yana da iyaka, duba ga irin yanayi na kunci na matsin tattalin arziki da su ƙasashen tarayyar Turai a yanzu ke ciki. Idan aka duba za a ga ƙasashen da suka fi kowace ƙasa.
Tallafawa ita Ukraine din a wannan yaƙin su ne kya iya cewa Germany, kya iya cewa Faransa, kya iya cewa Birtaniya, kuma dukkan suna cikin matsi na tattalin arziki. Saboda haka dole ne su mai da kansu, su mai da hankalinsu kan abin da suke ganin mai yiwuwa ne fiye da abin da ake ganin ba mai yiwuwa ba ne, babu lokacin ka ƙarshen sa. Saboda haka kuma wannan yankin Greenland din ya fi yaƙin Ukraine da Ukraine muhimmanci a gurin ƙasashen tarayyar Turai da Amurka baki ɗaya, domin guri ne wanda yake is a strategic guri, guri ne wanda yake akwai abubuwa ma'adanai, rare earth, masu matuƙar daraja da muhimmanci a duniya ta fuskar tattalin arziki.
Shi yasa kenan Donald Trump ya mai da hankali sosai a wurin.
Eh, ƙwarai da gaske. Idan kika duba za ki ga a wannan karan shugaba Trump ya zo da sababbin sauye-sauye, ya zo da sabon salo fiye da abin da aka saba gani a baya, ko fiye da abin da ko wani abu da ba taba gani ko ba a saba gani daga shugabannin Amurka ba. A da za ki ga shugabannin Amurka suna da matakai, matakai, matakai kafin su ko akan wata buƙatar su. Amma kin ga shi shugaba Trump wato lokaci ɗaya ke yi wa abu kawai, da barazana da tsoratarwa da sanya takunkumai na tattalin arziki da sauran abubuwa. So da haka yankin wato Greenland yanki ne wanda yake da matuƙar muhimmanci da tasiri ga Amurka ta fuskar tsaro da kuma tattalin arziki. Haka kuma yanki ne wanda yake da tasiri da muhimmanci ga sauran ƙasashen tarayyar Turai, ciki har da Amurka da Rasha da China. So da haka shi babbar barazanar Trump shine idan Amurka bata karɓe wannan yankin a yanzu ba, officially ya zama yankin ta, ya zama wani ɓangare daga cikin ƙasar Amurka, to babu ko shakka nan gaba ana sa ran cewa Ukraine, a Rasha ko China wasu za su iya shigowa su karɓe yankin, wanda kuma babu ko shakka ana ganin abu ne wanda ke ba mai yiwuwa ba, saboda da China da Rasha har yau babu wanda ya yunkuri irin wanda Amurka ta yi na ƙoƙarin karɓe gurin da ƙarfi ko ƙoƙarin siyan gurin. Idan aka duba za a ga tun a shekara ta 1949 gwamnatin Amurka ta yi yunkurin siyan gurin Greenland din, amma abin bai yiwu ba. Amma a shekara ta 2018 kenan, lokacin da shugaba Trump yake matsayin shugaban Amurka, ya sake dawo da maganar. Wannan ya nuna cewa har yanzu Amurka tana kallon gurin a matsayin wani guri mai daraja da muhimmanci a gurinta. Wannan yake nuna cewa Amurka dole ne za ta yi duk abin da ke mai yiwuwa ta ga ta mallaka kan yankin Greenland, wanda kuma yadda Amurka take kallon yankin Greenland da muhimmanci, haka sauran ƙasashen Turai suke kallon yankin Greenland da muhimmanci a gurinsu. Saboda haka dole ne sai an yi taka tsantsan, dole ne sai an ba a hankali, dole ne sai an bi hanyoyin diplomasiya. Duk da dai na ga shi shugaba Trump yau ɗin nan ya yi mi ara kuma baya, ya sauya manufarsa da matsayarsa. A da yana ƙoƙarin yin amfani, barazanar yin amfani da ƙarfin bakin bindiga idan an ki a mallaka wa Amurka yankin Greenland. Amma kuma yanzu saboda duba ga irin yadda ƙasashen tarayyar Turai suka yi ca akan abin, suka fara tura sojoji gurin, da yadda ake musayar yayu tsakanin shi shugaba Trump da sauran ƙasashen Turai, wannan yasa shugaba Trump ya mi ara kuma baya yau da safen nan, ya ce a shirye-shirye ko matakan mallakar Greenland ya aji matakin amfani da bindiga, ƙarfin soja kenan.
Ba zai karɓa ta tsiya ba
kenan. Abubuwa guda biyu ne suka rage yanzu. Shine na farko, ko ita Denmark ta yadda ta sar yadda yankin ta saida Amurka kamar yadda Amurka ta nema a saida mata da kuɗi, ko kuma abu hanyoyin diplomasiya da tattaunawa yadda za a kasafta arzikin gurin, yadda kowa zai lashe Wato kowa ya samu.
cikin sulhu kenan.
Amma dai wannan matakin na shugaba Trump na barazana da ƙoƙarin buɗe ido da tsoratarwa ga sauran ƙasashen duniya ko ƙasashen tarayyar Turai, wani abu ne wanda ka iya kaiwa ga rugujewa duk wata alaka ta tsaro da tattalin arziki tsakanin Amurka zuwa ƙasashen tarayyar Turai.
To amma ma kana ganin shi Trump din zai iya bari a yi komai cikin sulhu, a ce kowa ya samu wani yanki daga cikin Greenland?
A za a iya bari, ai manufofin Amurka kowa ya sani a bayyane suke. So da yawa dama ai Amurka sun fi bin hanyoyin diplomasiya idan an zo irin wannan gabar. Kowa a kasa, kowa ya samu, kuma a tafi a haka. Saboda haka idan har an samu matsaya mai kyau, an samu fahimtar juna, an tsaya akan muradi ɗaya da buƙata iri ɗaya, za a iya warware matsalar, za a iya kawo bakin zaren cikin sauƙi ba tare da an yi amfani da ƙarfin soja ba.